يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
Na'am, zalika.
ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون.
Wa likullin darajatun mimma amilu.
ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون.
Ya ma'ashar aljinni, Allah sai ce ya ku jama'ar aljanu, wal insi da mutane, alam ya atikum rusulun minkum yaqussuna alaikum ayati, shin manzanni na ba su zo daga cikinku ba, jinsinku, yaqussuna alaikum ayati, suna karanta muku ayoyina, wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, kuma suna gargaɗinku game da haɗuwa da wannan ini na yau? Ba a yi haka ba? Qalu shahidna ala anfusina, sai su ce Allah, mun ba da shaida akan kanmu da kanmu, an zo an mana wa'azi, manzanni sun zo sun karanta, an nuna mana duk abin da ya kamata a nuna mana. Jama'a kun ji? Ko dan wuta ne ba za a kai shi wuta ba sai an mai wannan tambayar. Abin da ya ja za ka shiga wutan nan ba a ma bayani a kai ba, shi da kanshi zai ce Allah am. Shi da kanshi zai ce Allah am. Ya ma'ashar aljinni wal insi, Allah zai ce ya ku jama'ar aljanu da mutane, alam ya atikum rusulun minkum, shin manzanni ba su zo daga cikinku ba, jinsinku, ya kusuna alaikum ayati, suna karanta muku ayoyina, wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, suna gargaɗin ku game da haɗuwa da wannan inin. Kai kanka ka dinga gargaɗin kanka wallahi game da haɗuwa da Allah. Kai kanka ka dinga nasiha ma kanka. Kai kanka ka dinga nasiha ma kanka. In za ka yi wani abu da bai dace ba, ka ce to yanzu ran da zan haɗu da Allah, yayi dan kare kaina akan wannan? Don zai tambaye ka. Annabi ya ce ba ɗaya daga cikinku face zai yi magana da Allah kai tsaye ba ɗan tafinta. Ƙalu shahidna ala anfusina, suka ce mun yi shaida akan kanmu da kanmu, ma'ana mun ba da shaida tabbatacciya akan mun zalunci kanmu. Wa garrat humul hayatud duniya, Allah ce to rayuwar duniya ce ta ruɗe su. Rayuwar duniya ce ta ruɗe su. Rayuwar duniya ne ta ruɗe su. Ka ji ruɗin ko? Wurare da yawa a Qur'ani zaka ji Allah yana cewa fala taghurrannakumul hayatud dunya, kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku. Ka dinga binta da lissafi, ka dinga binta da lissafi, ka dinga binta da lissafi. Duk abin da kake in an kira sallah ka tattara abin ka ajiye shi. Duk abin da kake in ka ji an kira sallah, to yanzu hankalinka ya fita akan komai, ka koma kan maganan sallah. Idan ka ce bari sai an tada iƙama, za ta yaudare ka. Idan kana rasa iƙama, za ka zo ka fara rasa fatiha. In kana rasa fatiha, wata rana za ka rasa raka'an farko. Daga raka'an farko wata rana sai dai ka ji an yi sallama, kuma sai ka samu a ranar da ka mutu. Eh, kar ka yi sake. Allah ya ce rayuwar duniya ce ta ruɗe su. Rayuwar duniya ne ta ruɗe su. Allah ya ce wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Sun yi shaida akan kansu da kansu annahum kanu kafirin, cewa fa su kafirai ne, tunda sun bi wannan hanya ta tsafe-tsafe da miyagun ayyuka na tarayya ma Allah. Allah ce sun ba da shaida akan kansu da kansu cewa su kafirai ne. Allah sai ya ce zalika allam yakun rabbuka muhlikal qura bi zulmin. Hakanan Allah bai kasance zai halakar da wata alƙarya da zalunci ba, haka kawai a zalunce ta, a halakar da ita, a darkake ta, wa ahluha gafilun, mutanen alƙaryan suna rafkane ba a musu wa'azi ba. Allah ya ce ni bana haka. Allahu akbar.
Allah ya ce bana haka. Wata alƙarya kawai a halakar da ita, a tura ta cikin azaba, kuma tana rafkane, ba a turo wadda zai gargaɗe ta ya mata wa'azi ba. Allah ya ce zalika allam yakun rabbuka, Ubangijinka baya haka. Muhlikal qura bi zulmin, ya halakar da wata alƙarya da zalunci, haka kawai a halakar da ita. Yanzu idan dokokin Najeriya ne, idan an kasa dokokin Najeriya kashi 10, baka san kashi ɗaya ba. To amma ba dokar kuma da dan baka san ta ban ka taka ta za a barka. Jama'a mun fahimta? To Allah sai turo a gaya ma komai, amma bayani akan komai. In kuma aka je lahiran sai an tambaye ka amma bayani, ka ce eh, an mun bayani, shikenan. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabana wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in in antum illa fi dalalin kabir. Sai ce to ku shiga. Allah ya ce wa likullin darajatun mimma amilu, kuma kowane ɗaya daga cikinsu akwai darajoji game da abin da suka aikata. Wa likullin darajatun mimma amilu, kowa Allah ya sanya darajoji game da abin da bayi suka aikata. Mun gane ko? Idan kafircin nema akwai manya, akwai ƙanana, akwai tsaka-tsakiya. Idan bin Allah nema akwai na sama, akwai tsaka-tsakiya, akwai na ƙasa. Duk abin da kake yi, duk abin da kake yi, wani shan wiwi kawai yake yi, wani kuma zai sayar ya sha. Haka ne ko? Kaga ai darajar su ai ba ɗaya ba ne. Yawwa. Eh, wata zina kawai take yi, wata kuma tana zinan kuma tana kawalci. Wani yana zinan kuma yana kawalci. Haka ne ko? Walikullin darajatun mimma amil. Kowa kowa akwai darajoji da Allah ya ajiye na abin da bayi suke aikatawa. Wa ma rabbuka bi gafilin amma ya'malun. Ubangijinka bai kasance rabkananne daga game da abin da bayi suke aikata ba. Duk abin da muke aikatawa Allah yana sane da shi, yana gani. Ba wani abu da zaka yi a ce ba a rabkana ba, wai Allah yana rabkane akan abun. Jama'a mun fahimta? Wa ma rabbuka bi gafilin amma ya'malun. Ubangijinka bai kasance a rabkane game da abin da bayi suke aikatawa ba. A ce wai an yi wani abu bai ankara ba, a'a a'a, yana sane, yana ganin kowa. Duk abin da za ka yi, duk abin da za ka yi, ka ji ma kanka Allah na kallon ka lokacin da kake kallon ka. Duk abin da kake faɗa yana ji, ana rubuta kuma duk abin da kake yi, kuma za a naɗe a kai ka gabansa tare da wannan aikin ka ne. Allah ya samu dace. Jama'a sai mu kwana nan, sai kuma wani sati idan Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Allah ya muku albarka. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta